Wannan hadisi malamai sun ce duk mutumin da ya shiga cikin damuwa na duniya, wannan damuwan ko da akan imaninka ne, zuciyanka ya zamto yana maka farfar, ko kuma irin wanda zaka ga zuciyarsa tana hasaso masa wasu abubuwa na saban Allah, ka yi kaza, yi kaza, ko kuma zuciyanka tana hararo maka munanan aiki na cutan bayi, ko kuma ka zama kana cikin kunci, imma hassada na wani ya sa ka ka takura, domin shi hassada bala'i ne. Wanda yake hassadan ya fi cutuwa akan wanda ake masa hassada. Wannan hassadan ya sa ka takura, ko kuma rayuwa ya ma tsanani, kunci, ka zamo cikin damuwa, ka rasa mafita, ka rasa gaba, ka rasa baya, to ka kama wannan addu'an, Allah zai ma mafita. Idan ka tashi a bacci, ko da ka yi wa'incan addu'an, ko da bayan alola ne, to sai ka zauna. Kaga wannan hadisin ya tabbata dama bayan alola annabi ke yin sa. Bayan kayi alola, kayi goma komai, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka faɗa so 10. Sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ya ce subhanallahi wa bihamdihi, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ka ce subhanal quddus, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ma ka faɗa so 10. Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min diqid dunya wa diqi yawmil qiyamati, shi ma ka faɗa so 10. Sai ka tashi kai nafila. Malamai suka ce tabbas wallahi sai Allah ya biya ma bukatunka, domin wannan aiki ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Ya uwa wanda yake cikin damuwa, ka jarraba wannan gobe da safe. Idan ka tashi, bayan ka tashi kayi addu'an bacci, kayi alola, to zo ka karanta wannan abin ka gani. Duk girman damuwa ba za ka tsaya kana mata wannan abin ba, wallahi sai Allah ya yi maka. Shi yasa wannan yana cikin ayyuka wanda annabi yayi na jarrabawa. Duk damuwan da mutum yake ciki, duk kuncin da kake ciki, sai Allah ya ma mafita. Wannan annabi sallama da kansa yake yi wayannan addu'o'in. Duk wanda yake so sai ƙoƙari ya saurara, sannan kuma ya aikata su. Dama amfanin faɗa ɗin kenan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ruwayan ƙarshe kamar yadda na faɗa shi dama ruwayan sai tuna Aisha. To wannan ruwayan sai tuna Aisha, Abu Dawud ya rawaita hadisi, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance iza staiqadha min al-layl, annabi idan ya buɗe ido daga daddare, kala yana cewa la ilaha illa anta subhanak allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan addu'an manzon Allah yana karantawa da safe. Annabi yana cewa idan ya tashi daga bacci, idan a tsakan dare annabi ya buɗe ido, da ya ce la ilaha illa anta subhanak, ya Ubangiji babu wani Allah sai kai, tsarki ya tabbata gare ka. Allahumma astaghfiruka li dhanbi, Ubangiji ina neman gafaranka na zunubina, wa as'aluka rahmatak, ina neman rahamanka a gare ka. Allahumma zidni ilman, Ubangiji ka kara min ilimi, wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani, kada ka karkatar da zuciyana bayan ni ka shiryar da ni. Wa habli min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, Ubangiji ka mun kyautar rahama, kai ne mai yafiya, kai ne mai gafara. Yan uwa, insha Allah a nan yau za mu kwan a cikin karatunmu na wannan littafi na wato al-azkar na al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu. Yan uwa wanda suke da ƙoƙari da su iya bin mu akan wannan shafi na Nasir Shak Ado Musa da sauran shafukan da kuma suke kawo, musamman shafin Sarki Zaki MKK da sauran shafukan da ake jona su idan da gabatar da wannan karatu. Muna fatan abin da muke faɗi Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya yafe dukkanin kurakuran mu, Allah ya tashe mu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan alƙawari da Allah subhanahu wataala ya yi ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karanta wayannan abubuwa ya samu aljanna. Kama abu na farko, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasulan. Duk wanda ya faɗi wannan kalman, annabi ya ce ya shiga aljanna. To muna fatan al'umma su yawaita wa'innan kalmomi, al'umma su yawaita jarraba wannan abubuwan da muke faɗi. Lallai zaka ga zuciyanka ya fara yin haske, lallai zaka ga zuciyanka ya fara rashin ɗaukan damuwa. Idan da kana yawan fasikanci, kana zage-zage, kana cin mutuncin wannan, kana kaza, to kana fara jarraba wa'innan addu'o'i na annabi, kawai sai ka ga automatically ka canza. Za ga akwai kalmomin da baka son ji domin zuciyanka babu shedan. Akwai abubuwan da dama an ka ji kana jin daɗin su, to dama kai ne ka fara haka. Kamar misalin ɗan birni da ɗan ƙauye wanda yake ya saba rayuwa a wani waje. Yau misali akwai wanda idan ka kawo masa, misali ni yanzu misali in ka bani abinci, akwai abincin da za a gani wani abinci na wayewa na mai tsadan dubunni kaza, ni kuma lallai ga tuwo ya fi min shi. Shi kuma wani yana nan sai ya ci wannan ya ji daɗin sa. To zai zamto ɗabi'atan ka zamto Allah ya canza ka.
Akwai munanan kalaman da ana ganin burgewa ne, ba sai ka ɗaga hankalinka ba, sai kaga kawai Allah ya zare maka su baka ma sani ba. Don me? Kayi koyi da abin da annabi ya nuna maka kuma ka kwatanta. To yawan zikirai ɗin nan yana sa zuciyar mutum ya wanke, za ga baka tunanin fitina, baka tunanin komai, ko da baka da shi ba za ka shiga cikin halin haula'i ba. Muna fata don wannan addu'o'i da annabi ya karantar, Allah ya sa al'umma su samu sauƙin rayuwa, musamman a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ka haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya, marasa lafiya ma Allah ka wasu lafiya, iyayen mu Allah ka tausaya musu, Allah ya gafarta musu, shehunan mu duka Allah ka saka musu da alkhairi, mu kuma Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau, mu gama da duniya lafiya ga baki ɗayan mu. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.